أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu sauraron mu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al-Ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfin mu, Allah ka iya mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girma Alƙur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu saurare mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin jallabi babba, sirrin jallabi mai girma na Suratul Waqi'a. Insha Allah idan ka yi amfani da wannan sirrin, insha Allah za ka samu manyan-manyan kuɗaɗe, za ka samu alkhairai sosai, musamman idan kana harka kasuwanci. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kin bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye inda muka saka, a yi mana liking, a yi mana sharing don al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Ana samun gefiya, gefiya amma wanda ya riga an kashe shi, an riga an yanka shi. Ina fata an gane. Gefiya wanda ya riga an yanka shi, sai ka sa shi a cikin tukunyan kasa. Idan ka sa wannan gefiya a cikin tukunyan kasa, sai ka samu citta mai kogo, citta mai kogo guda uku, sai ka sa a kan wannan gefiya ɗin nan, sai ka ɗaura shi a kan wuta, sai ka fara banka mashi wuta, amma sai ka rufe shi sai ya ƙona murus. Wannan gefiya din ya koma ya zama toka, ya afuwa, ya zama gawayi, ba so ya zama toka. Idan ya zama gawayi, sannan sai a sauke, amma a sauke shi a kan wani abu, kada a sauke shi a kasa, sai ya huce. Idan ya huce, sannan sai a nike shi a kan dutsen nika, amma kar a yi amfani da dutsen da mata suke amfani da shi a cikin gida. Ka samu dutsen da ba mata ne suke amfani da shi a cikin gida ba, sai ka nike shi a kan dutsen nika. Kana nike wannan maganin, kana tankaɗe har sai ya zama kamar alubo. Idan ka gama nike shi, sai ka kulle shi a cikin wani takarda, farin takarda, kulli bakwai za ka yi masa. Za ka raba wannan maganin gidan bakwai, sai ka yi masa kulli bakwai haka. Idan ka yi wannan, sai ka sa a yi maka rubutun Suratul Waqi'a. Suratul Waqi'a ana rubuta kafa 41. Idan aka yi maka rubutun Suratul Waqi'a kafa 41, ina fata an gane, wannan rubutun Suratul Waqi'a kafa 41 da aka rubuta maka, shi ma sai ka raba shi gida bakwai. Idan ka raba shi gida bakwai, kowace rana da safe kafin ka ci komai, sai ka ɗau kashin rubutu kashi ɗaya, sai ka ɗau magani guda ɗaya, magani kashi ɗaya, sai ka juye shi a cikin rubutun, sai ka gaurayi, sai ka yi addu'a, sai ka sha. Kwana na biyu ma haka za ka yi har sai ka gama sha wannan kuli guda bakwai kuma da rubutun. Ina fata an gane. In Allah ya so ya yadda, in Allah ya so yadda, za ka samu alkhairai sosai. In dai da baka samun kuɗi, wannan lokacin shine za ka ga kana samun kuɗi sosai, har abun da baka iya ba ma, abun da ba sana'a ka ba, sai an kawo maka. Sai dai ka yi shi da, sai dai ka yi abin da ƙwaƙwalwa. Allah ban ya samu dace. Ana muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓar mu akan number wayar mu ko ka tura mana sako akan WhatsApp number din mu ko comment section don neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana ƙararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kan tsayin da muka saka. A yi mana like, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ban ya ba mu sa'a da nasara. Ya Allah ka ba mu arziki masu albarka kuma masu yawan gaske dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.